Da nake so in yi dangane da wani rubutu ɗazu da na yi a shafina, a shafinmu na Facebook, da nake cewa my response to Very Dark Man: I will rather be a beggar than to be a prostitute, baby factory, because many, many of their women are prostitutes, are prostitute. Many of their women are prostitute. So wannan shine ina ji jawaban da na yi. Wato shi wannan very wani Very Dark Man ɗin, wannan Very Dark Man ɗin ya yi wani bidiyo da zuna yana sukan Hausawanmu, amma da yake kasan mutanenmu suna da ƙarancin hangen nesa, wai sai suke ganin kamar wai ba mu ba ma son gaskiya, ai magana da ya faɗa gaskiya ne.
التهديد المتكرر. التهديد
Inda a ce kana mutanenmu na Hausawa suna da hangen nesa, wato shi ɗan Arewa, ka gane, wato daga cikin jarabawan da Allah ya mana, sai ga mutum ko da wai fa yana da ilimi, sometimes wani abubuwan wai sai an nuna mashi ko sai an haska mashi, daga baya sannan ya gane, ce eh, to haka ne. Amma wai shi da kanshi ba zai iya zama independent akan tunaninsa ba, ba zai iya zama independent akan tunaninsa ba. Ɗan Arewa wai ba zai iya zama independent akan tunaninsa ba sai an haska mashi. Ai abin da Very Dark Man ya faɗa gaskiya ne, cewa mafi yawancinmu ana haifar mu ne don mu zama mabarata. Haka ya faɗa. Ba mun yi denying cewa an mai da bara sana'a ko mutanenmu da dama suna bara ba. Ba mai denying wannan ba. Ba mai denying cewa daga cikin matsalolin Najeriya wajen making Najeriya backward, wayanda suke mai da Najeriya backward akwai 'yan Arewa, ko 'yan Arewa su ne gaba wajen mai da Najeriya baya. Ba mu musun wannan ba. So amma idan za ka yi magana, ka yi adalci. Abin da nake so ku gane, ku mutanenmu, zan zo in yi sakon da Turanci insha Allah ta'ala. Wannan martani ne ina yi wa mutanenmu ne da Hausa, amma zan zo in yi na Turanci insha Allah ta'ala zuwa gare shi, domin shi ya ji, jama'arsa su ji, da wanda suke da irin wayannan tunanin. Ba zai yiwu ka zo ka kama sukan wata al'umma ƙwaya ɗaya ba akan matsalar Najeriya ba tare da kana bayyana naka al'umman irin nata matsalolin ba. We are not perfect and you are also not perfect. Everybody has his own weakness. Kowa yana da nashi weakness din. So we should focus to our weakness and to find how we will make solution about it. Dole kowa ya focusing akan solution, akan weakness nashi. Misali, kowace kabila da irin mugun abin da aka santa da shi. Misali, mu Hausa Fulani an samu da wata irin tarbiyya na rashin kamun kai ta fuskan zama mabarata. Ya ce to gwamma ni in zama mabaraci da kuma in zama masu mai da harkar karuwanci wato lifestyle ɗinsu, wanda ba kuma suna mai da shi ma sana'a. Wasu ma da harkar karuwancin suke zuwa su biya kuɗi a coci a musu addu'a still. Da kuma mu zama baby factory. A kwanan nan a baya, wanda bai wuce watanni 2 zuwa 3 ba, aka yi wani celebration mai suna Raping Festival. Raping Festival, raping, wai bikin yin fyaɗe. Ban ji Very Dark Man ya ce komai akan wannan ba. Kuma wannan yana daga cikin mafi munin abin da ni nake gani wanda ya faru a Najeriya, a tarihin Najeriya, a ce wai yau fyaɗe ne ake yin bikinsa, ana chasing ɗin mata, ana bin su, ana dannewa. Mun ga bidiyoyin, mun gan su duk suna media.
Wannan bai fi bara hatsari ba, kai dan arewa? Ya yi magana akan wannan. Wasu lokuta wasu abin idan ka ji an faɗa ko gaskiya ne, amma da sigan cin mutunci. Imamu Shafi'i yana cewa: "Tafarrada ne bi nushika fi infiradi wa jannibni nasihata fil jama'a, fa inna nusha bayna an-nasi naw'un min at-tawbih la arda istima'a." Ne santo da yi min nasiha cikin jama'a, domin akwai nau'in nasihan da in ka yi cin mutunci ne, ba nasiha bane, ba kuma gyara bane. So abin da muke ɗauka, wa'innan mutanen suna ci mana mutunci ne saboda addinin mu, tare da ana samun masu bara a cikin su, sai da an fi samu da yawa a cikin mu. To haka nan akwai nau'in abubuwa da basu dace ba da an fi samu a cikin su, ba dan ba a samu a cikin mu ba. Yanzu wani wawa ya ce min akwai min wai ai mu ma yanzu ana samun karuwai a cikin mu. To dama na maka musu ba karuwai a cikin mu, su ma ai akwai mabarata a cikin su, but amma yawan su a cikin mu shi ya ja mana, kamar yadda su ma yawan mazinata wanda Allah ya bada shaidan kacca wa kathirun minhum fasiqun, da yawa wa'innan ahlul kitab fasikai ne. Yawan yasa ai ake kallon wannan yana making Nigeria back forward. Haka karuwanci yana making Nigeria back forward, back forward. Ku ga Very Dark Man. Haka baby factory da ake yi, ake sana'anta jarirai, yana mai da Nigeria back forward. Mutane nawa suka zo nan arewa suka sata mana aya? Bai fi almajirci hatsari ba? Bai fi bara ba? Bai fi bara hatsari ba? Ya ku yan arewa da kuke cewa ai gaskiya ya faɗa, gaskiya ya faɗa, amma a irin wannan muhallin to shi ma sai ya faɗi cewa to mu ma namu ga irin nasa matsala. Wato irin wayannan fa ba wai mutunci suke da shi da zamu ce muna mai da martani ba, but amma al'ummar mu tana buƙatan wayar da kai ne. Mutane nawa yanzu za ga yara ƙanana da aka yi wa ciki, duk muna da bidiyoyin fa, muna da su a aji. Yara za ga under age, ba su kai shekaru 17 ba ma, 16, 15, 14, an musu ciki, duk suna nan. Yara ne duk iyayen shegu aka haifa. Duk muna da su wanda ake sa su a aikin prostitute ɗin nan. Yara ne duk under age. Ya taba magana a kai? Me yasa ake kallon namu matsalolin, su ba sa kallon wa nasu? Me yasa ake yawan magana akan namu? Sai dan kasantuwa mun zama lusarai. Yana so ya nuna muku su they are perfect, weakness din yana wajen ku ne ku kadai. Sai ku ce eh, abin da ka faɗa gaskiya ne, but amma fa kuma kuna da matsala kaza da kaza. Shine abin da nake so in justifying akai, shine abin da nake so in justifying akai. But amma da daman ku ba ku gane haka. Ana cin mutuncin ku ne don a muzanta ku, don a kaskanta ku. Shin shine ya fara faɗin cewa bara matsala ce a arewa, ko mu muka fara faɗa? Kafin 'yan kudu mutum ɗaya ya faɗa, mu dubban mutane da dama, malaman mu sun faɗa, shugabannin mu sun faɗa, duk da ba sa ɗaukan mataki. Da daman mu dukkanin mu muna faɗan cewa ba mu yarda da wannan tsarin na barace barace ba. So shi ya fara faɗa da za ku ce ba ma son gaskiya? Ai idan muka yi shiru ne shine za ku ce mana mun goyi bayan abin. Ba mu goyi bayan abin ba, ba shine ya fara faɗa ba. Muna faɗa ko muna iya ƙoƙarin mu akan haka, amma sai a fara duba daga ina matsala yake. Laifin shugabanninmu ne, su ne kamata su ɗauki matakin da ya dace. An rurrusa garuruwa, dole mabarata su karu, an kakkashe mutane, man kashe mazaje, an kore su daga garuruwan da suka saba yin noma, da ba su da wani abin da suke da shi na sana'a ba noma ba, an kore su. Ba dole su shigo gari suna bara ba? Me ya kamata a ɗauka na mataki in ba gwamnati ta yi abin da ya dace ba? A da ba mu san harkar karuwanci a arewa ba. Duk wannan matsalar insecurity da talauci da aka fetsa mana, yau gashi nan ana samun karuwai da dama, har yau suna alfahari da abin da suke na karuwanci. A nan ake zuwa kwashe ayyama a ji a canza musu addini. Wannan bai fi baza hatsari ba? Ya taɓa yin magana akan wannan? Ko kun taɓa gaya mishi ya magana akan wannan? Inda ku kun san me kuke yi, har kuna da bakin magana da za ku zo comment kuna cewa, ko kuna turo mana messages kuna cewa a'a, ai mu yan arewa ba ma son gaskiya. Ba dai ka son gaskiya, ka dai hukunci a kanka. Amma mu ba wata matsala a arewacin Najeriya daga yanzu, daga lokacin da muke gwagwarmayan nan na karantarwa da da'awa, da ta zo ta wuce ba mai magana akan ta ba. Duka je YouTube ko ina ne kai searching, babu matsala ƙwaya ɗaya da bai magana akan ta ba. So amma da yake ku ba ku san me kuke yi ba, wani ya zo yana cin mutuncin ku, yana bayyana wa duniya ga irin yanayin ku, ba za ku mayar da martani ta fuskanci a'a muna ƙoƙari fa, kar kai mana hukunci haka. Yanzu a wani ma post ɗin fa na gani, look at what he said. Kai, na riga na aje shi ta can wannan da sai ku ji.
Ka kalli comments na mutane, dan Allah, na mutanenmu. A'a, ba a son gaskiya. Wa ya gaya maka? Ba ka son gaskiya. Eh? To saboda haka ɗan arewa shi ke ba da kanshi bori ya hau. Ku yi ƙoƙari ku yi tackling ɗin matsalan cikin gidanku kafin wani ya yi amfani da shi ya ci muku mutunci. Kalmar da ya faɗa din tana da matuƙar muni. Da daman ku an haife ku ne ku zama mabarata. Kamar kai ka ce su suke da kaso mai yawa a cikinmu. Guda nawa mabaratan suke a cikinmu? Za ka ga sign ɗin Bahaushe dai a kudu da ina ne shine bara ko? Akwai literate people a cikinmu. Kamar yadda su kuma babban sign ɗinsu su ne karuwanci. Da daman su an haife su dai ta harkan karuwanci. Sai mutum ya haifi yara biyar sannan ya aure da mace, sannan ya je to sannan ya je a ɗaura mashi aure. Har ma ana cewa duk namijin da ya je ya yi sadu da mace ba a ɗaura aurensa a coci. Saboda me? Dan a nuna auren nashi bai kai kimar wannan. A wasu coci wannan shine ka'idarsu. In mutum yana so a ɗaura auren shi a coci, kai ya take mace kafin ya aure ta. To wannan saƙon na yi shi ne da Hausa, kuma zan zo insha Allah ta'ala in juya shi da Turanci mu ba shi amsa. Dan ku mutanenmu na arewa ku zama masu sani ya kamata. Wani ba zai zo misali gidanku ba ya zo yana kallon ko dan babanka yayi wani abu ko ƴaƴanka ko ƴan ƙannanka sun yi abin da ba su dace ba. Ya zo ya ta zagin ƙannanka yana cewa ai ƴan banza ne. Ka ce eh, gaskiya ka faɗa, duk ƴan banza ne. A nan wajen kaga ai za ga cin fuska ne idan ya faɗa haka. Duk da ai ka yarda ɗin sun yi abin, amma ba ta irin wannan hanya ya kamata ya faɗa ba. In dai yana son a samu mai haɗin kai. Mun fahimci yana da wata ɓoyayyen ajanda. Tunda ya fara sukan musulunci yana cewa ana ƙoƙarin propaganda na Islamization. To gashi, to wayannan maganganun za ku ga suna fita a hankali. Dan ku da daman kuma na san ba ku san Very Dark Man. Na daɗe da bibiyar shi tun kafin ya fara wannan gwagwarmaya. Ina bibiya activities nasa. Mugun ɗan iska ne, ba ku san shi ba. Kawai ya zo ya fara sai ya samu ɗaukaka ne ta wannan hanyar da daman kun tsince shi a hanya ne. Amma ba ku san irin rayuwar da yake ba. Duk ku je ku bibiyi tarihi mai who is Very Dark Man. In ana maganan mutanen kirki ma ba za ka sawo shi kusa ko ƙanshin shi ma ba za ka ji ba a cikin mutanen. Kawai dai yanayin ƙasar mu ne da yanzu kawai sai an samu ɗan iska zai gwagwarmaya. Mutanen da suke na kirkin sai su koma gefe, wasu suna addu'a. Su ƴan iskan ne suke fitowa su shigo gaba har ake ganin su wata wani duk reasonable country ba su ɗauki Very Dark Man a matsayin mutum very serious person ba. Saboda me? Yana da wasu matsaloli. Duk da wasu abubuwan nashi ya daina, daga baya ne ya zo yake wannan abubuwa. Ba ku san shi ba ne ko kun zo kun tare shi ne a media. Ka je kai bincike who is Very Dark Man before he start this wannan abin da yake yi, protest da yake yi da wayannan abubuwa, shiga ya je ne ya je na har ya samu ɗaukaka a social media, mutane suna tura mai kuɗaɗe. Wannan shine. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya mana tabati. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.